Alamomin tambayoyi kamar haka wanda ake tuhumar Dauda Kahutu Rarara, anya ko yana da wannan abubuwa guda bakwai wanda ake zargi akan haka? Shin Dauda Kahutu Rarara yana da hankali ko ba shi da hankali? Dauda Kahutu Rarara yana da ilimi ko ba shi da ilimi? Dauda Kahutu Rarara yana da imani ko ba shi da imani? Dauda Kahutu Rarara yana sauraron social media ko baya sauraron social media? Dauda Kahutu Rarara yana bin maganar manya ko baya bin maganar manya? Dauda Kahutu Rarara karan ɗan siyasa ne ko kuwa ba karan ɗan siyasa ba ne? Dauda Kahutu Rarara akwai ragowar tausayi a zuciyarsa ko kuwa hankalin 'yan siyasa ya gama dishashe zuciyarsa? Haka zalika Dauda Kahutu Rarara yana aiki da abin da ya karanta kuwa, ma'ana Alƙur'ani mai girma? Dauda Kahutu Rarara anya kuwa zargin da ake yi ya yi karatun addinin nan ko kuwa dai bai ba, zance ne dai kawai na mutane na social media, ya ɗan yi gutsuri-tsoma ne kamar yadda wasu suke faɗa? Wa'innan su ne abubuwan da yawa da ake tuhumar Dauda Kahutu Rarara akan yanayin kalamansa da kuma yanayin furcinsa. Ɓangaren Davido kuwa, inda ake tuhumar Davido da abubuwa daban-daban. Shin Davido yana kishin ƙasarsa ko baya kishin ƙasarsa? Davido yana son 'yan arewa ko baya son 'yan arewa? Davido yana amfani da kuɗinsa ne ko kuwa baya amfani da kuɗinsa wajen taimakawa al'umma? Davido yana amfani da sanayyarsa yana taimakawa ƙasarsa ne ko kuwa yana amfani da sanayyarsa ne wajen lalata ƙasarsa? Davido wa ya san shi? Ina ya je aka san shi? Waye kuma yake yin sa? Me yayi kuma aka san shi? Kuma me yayi ake son shi? Wannan su ne tambayoyi da ake ta yi tsakanin Davido da kuma Dauda Kahutu Rarara, inda wasu da yawa suke cewa Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara ɗimbin masoya a cikin Najeriya, inda wasu kuma suke cewa Rara ya fi Davido ɗimbin masoya a cikin Najeriya. Wasu kuma suka bayyana cewa Davido ba kowa ba ne, ma'ana bai taka wani matsayi a cikin Najeriya ba, inda wasu kuma suka ce ai Davido ya fi Rara nesa ba kusa ba ta ɓangaren sanayya a Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Haka zalika ya fi farin jini, sannan kuma ya fi shi kuɗi, sannan kuma ya fi sanin manya-manya a cikin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Inda wasu da yawa kuma suke ganin cewa Rara fa ya fi Davido kuɗi, ya fi Davido sanayya a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kuma ya fi Davido sanin manya, haka zalika kuma ya fi Davido capacity. Wayannan su ne abubuwan da ake ta tuhume-tuhume a kansu. Sai dai wasu da yawa suna ta maganganu kan cewa Dauda Kahutu Rarara yana yin abubuwa tamkar wato ƙaramin yaro. Idan da a ce kamar yadda ya faɗa, idan baya so ya dinga magana akan abubuwan da suka shafi ɓangaren tsaro da kuma abubuwan da suke yawo a social media, to fa bai kamata ya yi magana akan Davido ba. Kamata ya yi ya goya mishi baya 100% duba da abin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, wanda a yanzu akwai waƴanda fa an ƙara da familinsa, wanda a yanzu akwai waƴanda da yawa sun koma abin tausayi. Inda da can akwai mutanen da yawa da suna da arziki, amma a yanzu sun koma fakirai duba da wannan masifa da gwamnatin Najeriya ta cillawa talakawan Najeriya. Inda ake ta zargin cewa yanda 'yan ta'adda suke ba da kuɗin shiga, ma'aikatan tsaro ba sa bayarwa. 'Yan ta'adda sun hana garuruwa daban-daban kwanciyar hankali da zaman lafiya, amma ba a taɓa jin cewa yau gashi an ɗauki mummunan mataki akan 'yan ta'adda ba. Amma kuwa kashe jami'an tsaro wannan ya riga ya zama ruwan dare wajen ganin cewa sun ƙwato 'yancin talakawa. Wanda 'yan ta'addan da yawa ga su nan suna fitowa social media su yi abubuwan da suke so, kuma ba tare da mun ji cewa an kama wani ɗaya daga cikinsu ba. Shin me yasa haka yake faruwa? Inda wasu da yawa suka bayyana cewa da kamar fa a ce 'yan ta'addan nan kuɗaɗen da suke samu da fa riƙewa suke a tsakaninsu, wallahi da kuɗaɗen da ya yi musu yawa. Ma'ana ba su san inda za su kai shi ba. Ma'ana me ye ma suka san game da shi. Inda wasu da yawa suka bayyana cewa fa wa'yannan fa 'yan ta'adda yanda suke kiran miliyoyi, wallahi ba su san wannan kuɗin ba. Ma'ana wannan kuɗin ma ba su san meye shi ba. Domin mutane ne wanda su dai suna amsa sunayensu na cewa su musulmai ne, amma fa a zahirin gaskiya mutanen nan ba fa musulmai ba ne, kuma ba kiristan ba ne, haka zalika ba su da wani addini illa jahilci da tumasanci. Domin mutanen nan bambancinsu da dabbobi ƙalilan ne, dabba ba ta magana, su kuma suna yin magana.
Wannan shine kawai bambanci su da dabbobi. Domin duk mutumin da aka ce yau zai iya zuwa ya danne mace a bainan mutane, a gaban mutane, ya yi zina da ita, ai ya kai matsayin dabba. Duk mutumin da za a ce zai iya ɗaga makami ya harbi ɗan uwansa mutum ba tare da ya aikata mishi laifin komai ba, ai kowa ya san da cewa ba mutum ba ne, dabba ne. Duk mutumin da za a ce yau gashi zai iya musguna wa wani a matsayinsa na ɗan adam, kuma zai iya musguna wa ɗan adam ba tare da haƙƙinsa ba, ai wannan dabba ne. Duk mutumin da za a ce zai iya zuwa ya yi zina da uwa, ya yi zina da ‘ya, ya yi zina da yaya, ya yi zina da family mata, ai wannan kowa ya san da cewa ba mutum ba ne, dabba ne. Wannan 'yan ta'addan kun sani suna yi, ba wai ne ba sa yi ba. Wanda majiya mai ƙarfi, labari ya zo mana ta ɓangaren wata mata wanda ta bayyana cewa a kan idonta aka yi zina da ‘yarta ƙaramar ‘ya, babbar ‘yarta, a kan idonta aka yi zina da babbar ‘yarta, a kan idonta aka yi zina da ƙaramar ‘yarta, ‘ya'yanta mata uku a kan idonsu, a kan idonta aka yi zina da su. Wanda wannan abin ta ce ita bata taɓa jin baƙin ciki a zuciyarta ba kamar yadda ta ji wannan lokacin. Ita kamar yadda ta faɗa, ta ce ta ɗauki cewa ta yi tunanin cewa ta mutu ta bar duniya, amma sai Allah bai ɗauki rayuwarta ba. Sannan kuma tsabagen dabbaci da tumasanci a gurin mutanen suka ƙara zuwa suka yi zina da wannan baiwa Allah, wato uwar kenan, a kan idon 'ya'yan. Shin wannan mata da wanne ido za ta kallaci wannan 'ya'yan nata? Dan Allah, abu na hankali fa kenan. Amma mutanen nan ko a jikinsu kuma ko a kwalarsu, haka zalika ko a tunaninsu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa.